Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله وقدره والمقدار العظيم. Malamai da shehanai da sharifai, almajirai baki ɗaya, al'umman Annabi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, insha Allahu ta'ala. Yau kuma ga mu ɗauke da karatu akan hisabi, amma kafin nan za mu so ‘yan uwa su san harafan hisabi. Eh, lalle kuwa su san harafan hisabi. Bizinillahi ta'ala, kamar yadda za mu ainihin nuna shi a nan ɗin nan, shi ne za a ga harafan hisabi nan. Lalle za a ga ga su nan. Kaga wannan, ga wannan su ne nambobi na harafai na hisabi. Lalle su ne nambobi na harafai na ainihin hisabi wanda za ku ga shi nan ta gefen hannun hagu. Insha Allahu za ku ga ga nan wato namba 1, ga nan biyun hisabi ta gefen hannun dama dai. Ga nan yanda ukun hisabi yake, ga nan yanda huɗun hisabi yake. Wannan harafan hisabi kenan na boko, nambobin hisabi kenan. Lalle ga nan yanda namba 5 yake, ga nan yanda namba 6 yake, ga nan yanda namba 7 yake, ga nan yanda namba 8 yake, ga nan yanda namba 9 yake. Sai kuma tsakiyar za ku ga wannan shine harafai na Larabci. Shine za ku ga nan 1, ga 2, ga 3, ga 4, ga 5, ga 6, ga 7, ga 8, ga 9. Sannan za ku ga nan kuma shine wato nambobi na boko, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. To kowanne ka ɗauka ka yi aiki da shi duka daidai ne. Idan misali gefen bugun hisabi ne, to yana da kyau ka yi amfani da nambobi na hisabi na bugun hisabi. In gefen hukunci ne na haɗa sunaye, to yana da kyau ka yi amfani da na Arabic. Lalle in wani gefe ne kuma na wani bincike da sauransu, in na Arabic zai baka wahala, to za ka iya yi da na nambobin boko, duk ɗaya ne. Insha Allahu ta'ala. To mun kawo muku, mun nuna muku saboda za mu dinga kawo karatun da dai gwargwado insha Allahu ta'ala. Sai kuma za ku ga nan harafai nan na Arabic. Gashi nan alif namba 1 ne, ba namba 2 ne, jim ƙarami namba 3 ne, dal namba 4 ne, ha ƙarami, in ha babba ko haƙuri namba 5 ne, sai waw namba 6 ne, sai zaira namba 7 ne, sai ha ƙarami ko ha saɓe namba 8 ne, sai ɗa masanu namba 9 ne, sai wato ya ko ya ara namba 10 ne, sai kaulasi namba 20 ne, sai lanjaye namba 30 ne. Amma in ka ga lamalif to 31 ne. Sai minjaye namba, minjaye ko nun ara duk ɗaya ne, namba 40 ne, sai nun ara ko nun maiɗa namba 50 ne. To sai sin, sin ɗin nan, in sadide namba 60 ne. Sai kuma ainun, wato an baki ko allikafa namba 70 ne, sai fa namba 80 ne, sai in radi, gashi nan za ku gan shi. Wannan radi namba 90 ne. To sai kuma wato ƙauna kai ko Ko ƙau mai ruwa namba 100 ne, sai ra kuma namba 200, sai sin namba 300 ne, sai kuma ta namba 400 ne, sai sin gasasshe namba 500 ne, sai ka ƙarami gashi nan namba 600 ne, sai kuma zal namba 700 ne, sai wannan ɗamar hannu mai ɗigon namba 800 ne, sai gambaki namba 900 ne, sai kuma shin mai ruwa wanda shi ne na ƙarshe, shi kuma namba 1000 ne. To wannan gefen harafai, wato akwai harafai kuma guda shida wanda suka bambanta, wanda akwai wanda magarib suke aiki da shi da adadin shi, da kuma mu nan muna amfani da adadin gabar ne. To za ku ga shi ma ga shi nan bi'iznillahi ta'ala. A lura sosai za a ga sunan guda shida ne. Akwai sadi, akwai radi, akwai sin, akwai ɗamar hannu mai ɗigo, akwai gambaki, akwai shin mai ruwa. To a ga saman wurin za ga an ce ma adadin magarib, wato wannan gefen hannun hagu. Kaga a nan hannun daman dai wannan, kaga sin ɗin nan, sin ɗin nan, wato a adadin magarib adadin shi 60 ne, amma adadin gabas 90 ne, kuma muna amfani da adadin gabas ne. Yawwa, sannan sai kuma radin nan a adadin magarib wato 90 ne, sannan a adadin wato gabas 700 ne. Sai kuma sin a adadin magarib 300 ne, sannan a adadin wato adadin gabas 50 ne. Sai kuma ɗamar hannu mai ɗigo adadin magarib 800 ne, a adadin gabas kuma 900 ne. Sai kuma gambakin na adadin magarib 900 ne, sannan adadin gabas kuma 1000 ne. Sai kuma wato shi mai ruwa mai ɗigon nan, shi mai ruwa dai, shi mai ruwa shine na ƙarshe, a adadin magarib 1000 ne, sannan a adadin gabas kuma da muke amfani da shi 300 ne. To lallai yan uwa ku riƙe da harafan gabas za muke amfani, to nan na gabas za a ɗauka. To shi kenan, insha Allah za mu je mu ɗan yi bayani akan bincike da za mu bayar. Wannan bincike da za mu bayar sahihin hanya ne ingantacce wanda malamai tun na zamanin da suna amfani da shi kuma bai da wahala. Mun ga dacewan shi ne da ingancin shi muka ga ya kamata mu kawo 'yan uwa domin su amfana bi iznillahi ta'ala. Binciken guda biyar ne. Na farko, in ɗaya ne ya rage yana nuna soyayya da farko amma za a saɓa. Idan biyu ne ya rage yana nuna za a samu wani abu dalilin shi. Arba'in uku ne ya rage yana nuna in za a dinga samun abubuwa masu faranta rai a tattare da wanda ake tare da shi, ko mace ko namiji ne. Zai dinga, in mace ne za ta dinga ɗebe makewa tana saka farin ciki. Idan huɗu ne ya rage to yana nuna wato abun kaman a ce ma babu alkhairi, in soyayya ne babu alkhairi, ba ta son ka, ba ku dace ba. In aure ne ba ku dace ba. Abokinka ne, in kana so ka gane abokin nan na gaskiya ne, to maƙiyinka ne, baya son ka da dai sauransu. Idan biyar ne ya rage kuma to nan ne cikakken aboki na arziki wanda za a amfana da shi a ƙaru da shi. Haka mace, idan mace ne ma, mace ne na arziki wanda za a aure ta a samu arziki, a zauna da ita lafiya, a ji daɗin zaman aure. To haka binciken yake. To kuma na faɗa muku yan uwa yanda harafan suke da ku yi amfani da su. Yanzu za mu ba da misali a nan. Yanzu misali sai muke so mu gane tsakanin Adamu da Hauwa akwai soyayya ko babu. Kun ga Adamu, Adamu akwai alif sai mu ce ɗaya plus a da akwai dal shi kuma huɗu ne sai mu sake sa plus. Sai kuma akwai minjaye Adamu, shi kuma minjaye 140 ne haka. Kun ga plus, to sai mu saka Adadin Hauwa. Bara a ƙarasa Hauwa'u ba. A lura 'yan uwa, a bincike a sunayen mata ba a sa U ɗin ƙarshen nan, sai dai a ce Hauwa ko Zara'u, ba a sa U, sai dai a ce Zara. Yauwa, ba a ƙarasa U na ƙarshen nan. Lalle sannan sai mu sa Hauwa. To kun ga akwai ha ƙarami, shi kuma adadin shi 8 ne, sai mu yi haka, sai mu sa plus. Sai kuma akwai waw, shi kuma adadin shi 6 ne, sai mu sa haka. Sai kuma akwai alif, Hauwa, adadin shi 1 ne. Kun ga ya ba mu nawa? 60 ba? To sai mu ƙara 5. Mun ka ƙara 5, ko kuma yadda binciken yake 15 ake ƙarawa. In muka ƙara 15 haka, to kun ga zai rage, wato in ka cire biyar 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 biyar, ka dinga cire biyar biyar a cikin 75 ɗin na zaga 5 ne ya rage. To menene ansan 5? 5 kaga yana nuna in kai ne Adamun matanka Hauwa ko budurwanka Hauwa kake so ka gane, to Hauwa tana son ka, kuma soyayyan akwai alkhairi a ciki, kuma za a samu 'ya'ya masu albarka, za a samu dukiya, duk wani abun da ake buƙata a auren za a samu insha Allahu ta'ala. To mun kawo muku a taƙaice, a riƙe da kyau, kuma mun yi alƙawarin za mu dinga kawo buge-bugen ma na hisabin. To abin da ya sa muke ɗan jirkintawa, muna so mu ɗan siya kyamara da kuma mic mai ɗan kyau, saboda abun ya dinga yin shi ba da waya ba, ya zama da kyamara muke yin shi saboda yayi kyau. Insha Allah muka saya, kafin ma mu saya za mu ci gaba da yi bi iznillahi ta'ala. Kuma 'yan uwa a dinga yi mana sharing wa 'yan uwa almajirai saboda amfana. Eh, masha Allah, to a nan za mu.